5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Bayanai yana nuna cewar akwai yiwuwar Amurka da Iran za su sake hawan teburin tattaunawa a wannan makon don kawo ƙarshen yaƙin da suke yi. Najeriya da Morocco sun cimma yarjejeniyar shimfiɗa bututun gas da za ta laƙume dala biliyan 25. Hakanan za ku ji cewar an kai tagwayen hare-haren ƙuna bakin wake a Algeria a daidai lokacin da Papa Roma Leo ke ziyara a ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Pakistan ta ce yanzu haka tana ci gaba da ƙoƙarin shawo kan ƙasashen Amurka da Iran domin komawa kan teburin tattaunawa da nufin samar da zaman lafiya a tsakaninsu. Yunkurin da ke zuwa kwana ɗaya bayan da Amurka ta umarci sojojinta da su datse mashigar ruwan Hormuz. Kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal da ke bibiyan wannan lamari. Abdulkarim, shin wani hali ake ciki dangane da wannan batu na komawa kan teburin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran?
To, bisa ga dukkan alamu dai ɓangarorin biyu kowanne suna da kyakkyawar manufar ganin cewa an sake komawa kan teburin tattaunawar. Kuma hujja da ke nuni da hakan ita ce yadda sama da sa'o'i 24, kamar da ka faɗa, da Amurka ta fara aiwatar da barazanar rufe mashigin ruwan Hormuz, har zuwa wannan lokaci ba a ji bayanin cewa an ji karya yarjejeniya ko takaddama ko harbi ko wata takaddama tsakanin ɓangarorin biyu ba. Bayanai sun ce a kowane lokaci daga yau ɓangarorin biyu za su iya amincewa su sake komawa birnin Islamabad domin ci gaba da tattaunawar. A maraicen jiya Litinin misali, an jiyo shugaban Amurka Donald Trump da kansa yana cewa yanzu haka yana ci gaba da tattaunawa da wasu mutane masu kima a Iran, abin da ke nufin cewa akwai waɗanda ya amince da su a kirarinsa yana tattaunawa da su, duk da cewa ita ɓangaren ta Iran bata ce komai kan kalaman na Trump ba.
To amma ko menene, ko me yasa aka ɗauka wannan sabon batun tattaunawa a yanzu?
Eh to, ina kallon su da matakar muhimmanci tabbas, ba kuma wato ɗaya daga cikin dalilan sun tabbatar da cewa za a iya koma Islamabad don cigaba da tattaunawar, amma mataimakin shugaban Amurka wato JD Vance ya fito fili karara inda yake cewa a nasa ɓangare dai ba wata matsala a tattaunawar, amma matsala tana wajen Iran ne. Amma ya ginda ya sharaɗin cewa idan ma za a koma din, abin da suka gabatar a wancan karan shi za su dawo da shi, ba ƙari ba ragi.
To ko akwai wani ƙoƙari da ƙasashen duniya ke yi don shawo kan Amurka da Iran su ci gaba da wannan tattaunawa?
Tabbas ba a rasa ba, domin kuwa a lokacin da Amurka ta ce ta rufe mashigin ruwan da ake ganin cewa wato Hormuz, ake ganin cewa ta yi hakan ne domin tankwar sauran ƙasashen da ake ganin cewa har zuwa yau suna nuna wa Iran sassauci, irin su China. To, ɗaukar wannan mataki, kar ka manta dama sama da kwanaki 40 da suka gabata mashigin ruwan Hormuz yana rufe. Aka waye gari Trump ya ce shi ma ya rufe. Kaga matsala idan akwai ta karu ne, ba raguwa ta yi ba. Ƙasashe irin su China ana ganin cewa wani lokacin da za a yi musu matsin lamba su rage irin sassaucin da suke wa Iran domin yi mata matsin lamba a samu kenan an yi mata taron dangi. Kuma ko baya ga wannan, kazalika akwai shugabannin ƙasashen duniya irin su Faransa, Emmanuel Macron ya ce yana kira ga shugaban Amurka da kuma shugaban ƙasar Iran domin su amince su kuma kan teburin tattaunawa a wannan karan.
To amma a daidai lokacin da ake dakon ɓangarorin biyu su koma teburin tattaunawa, ita kuwa Amurka na ci gaba da datse mashigar ta Hormuz.
Eh, ƙwarai kuwa. To sai dai bayanai sun ce duk da cewa wurin a hukumance yana da tsaye, an ruwaito cewa wasu jiragen ruwa sun ci gaba da fita tsakanin Lahadi da jiya Litinin da kuma yau Talata, jirage sun fita. A shugaban Amurka Donald Trump ya ce shi ya ƙirga jirgi ɗaya har 34 sun fice daga A cewarsa.
Sun wuce.
Iran ta ce ba gaskiya ba ne, amma hukumar da ke kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta duniya ta ce tabbas jirage guda biyu sun fice daga wannan yanki. Ɗaya sunan jirgin Christiana mai tuta ta ƙasar Liberia, ya je can ya sauke a masara ton 71,000 kuma ya fice lafiya kalau. Akwai wani jirgi mai suna Eclipse na ƙasar Komoro, shi kuma ya je ya ɗauko sinadarin methanol inda ya fice daga yankin ba tare da Amurka sun hana shi ba. Kenan idan Trump ya ce 34, ita hukumar makamashi ta hukumar zirga-zirgar jiragen ruwa ta duniya ta ce a jirage biyu kan tabbas sun fita daidai lokacin da Amurka suka bayyana cewa sun sa wannan mataki na datse mashigin ruwan Hormuz.
To muna godiya, Abdulkarim.
To madalla.
Na.
To akalla jiragen ruwa biyu ne suka taso daga tashoshin jiragen ruwa na Iran suka wuce a mashigar Hormuz a jiya Litinin, duk da ikirarin da sojojin Amurka suka yi na rufe mashigar. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da wani kamfani da ke sa ido kan zirga-zirgar jirage a kan teku ya fitar a jiya, wato a yau Talata. Tun da farko shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar nutsar da duk wani jirgin ruwa da ya taso daga tashoshin jiragen ruwan Iran, abinda China ta bayyana da cike yake da hadari da kuma bai kamata ba. Hukumomin Girka sun sanar da nasarar da suka samu ta ceto 'yanci rani sama da 300 a cikin kwanaki 2 da suka gabata da suka fito daga ƙasashen Bangladesh da Masar da Yamai da kuma ƙasar Sudan. Jami'an da ke tsaron gabar tekun, wato tekun ƙasar ne dai suka sanar da hakan, inda suka ce sun ceto fiye da rabin mutane ne a yau, wato a jiya Litinin. Sun ce a yanzu haka a yau Talata ana ci gaba da aikin ceton wasu da ake nema. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Najeriya da Morocco sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar shimfiɗa bututun gas da za ta laƙume kuɗin da yawansu ya kai dala biliyan 25 kafin ƙarshen wannan shekara. Bayanai sun nuna cewar bututun da za a shimfiɗa zai kai tsawon kilomita 6,900, wanda zai ratsa cikin ruwa da Sahara har ya matsalaka zuwa nahiyar Turai. To koya masana ke kallon wannan yunkuri na aiki a ta fuskar tsaro? Abdullahi Awal Aliyu masanin tsaro ne a Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Cewar yarjejeniyar za ta yi tasiri domin za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu, hakan zai taimaka wajen rage matsalolin tsaron da muke fuskanta mu a Najeriya.
Ta wace fuska kake tunanin zai taimaka wajen rage matsalolin tsaro?
A ta kowace fuska, domin zai ba da damar da za a samu buɗi a tattalin arzikin zai inganta, kuma dangantaka irin wannan ba ta tsayawa a haka, takan tafi har da harkar da ya shafi tsaron, domin ai bututu ake magana ta yadda zai tafi daga wata ƙasa zai ratsa ya tafi wata ƙasa. To dole sai an mai da hankali akan tsare wa'annan al'amura, wanda zai ba da daman ma matasa su samu ayyukan yi ta wannan ɓangarorin, sannan kuɗaɗen da za su riƙa shiga suna fita ta wannan aikace-aikacen zai da za a yi, shi ma yawanci zai shiga hannun matasan ne. To zai jawo hankalinsu wajen mai da tunaninsu akan me za su samu ta hanya ta gari maimakon me suke samu ta hanyar ta da hankalin kawunansu, ta da hankalin al'umma da kuma hana ƙasa zama lafiya.
Masanin tsaro Abdullahi Awal Aliyu kenan. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da nasarar kama mutane 33 da ake zargi da hannu a harin da aka kai wata majami'a da ke jihar Kwara a watan Nuwamban bara, inda aka yi garkuwa da mutane 38. Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Anthony Okon ya ce an kama mutane 33 ne a samaman haɗin gwiwa da aka kai wato sassan jihar Kwara da kuma makwabciyar jihar Kogi, biyo bayan bayanan sirri da suka samu. Babban jam'iyyar adawa a Najeriya ADC na gudanar da babban taronta a yau Talata a Abuja, duk da gargaɗin da hukumar zaɓe ta ƙasar ta yi mata kan cewar kar ta gudanar da wannan taro har sai kotu ta yanke hukunci kan rikicin cikin gidan da ya dabaibaye jam'iyyar dangane da sha'anin shugabanci. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi yanzu haka yana halartar taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A halin yanzu taron na ci gaba da gudana a dandalin taro na Rainbow Event Center da ke Abuja, bayan jam'iyyar ta zargi ministan Abuja da hana ta gudanar da taron a filin taro na Eagle Square. Daga cikin mahalarta taron ga abin da wasu ke cewa.
Sunana Mubarak Ahmad Bala. Dalilin da ya sa aka hana taro, ai sun san da cewar gangamin da za a yi ne ba sa so. Gangamin da za a yi ne mutanen da za su taru ba sa so, sai suka ce ba za a yi taron ba. ADC mun shirya tunkarar duk wani abu da suke tunani, mun shirya.
Sunana Basiru Abubakar daga jihar Kano. Yau rana ce da al'umma suka zo suke so su tabbatar da zaɓe na adalci, zaɓe na shugabanci na jam'iyyar ADC mai albarka, jam'iyyar da za ta zo ta canja wannan gwamnati da muke fama da ita a wannan ƙasa a yanzu.
Ita ma wannan mahalarciya ga abin da ta bayyana.
Sunana Hafsa Sa'id daga gidan Habakar Malami. A wannan taro kana gani ka san alhamdulillah mun karɓi ƙasa insha Allah. Muna burin ganin taro ya watsi lafiya, kuma shugabanninmu Allah ya ba su ikon riƙe mu, kuma Allah ya tabbatar mana da nasara a 2027.
Allah ya kuma muna fatan a samu sauyi kamar yadda muke buƙata.
Yau muna nan ne yau a wannan Abuja Convention ɗin da abin da muka taru a saboda shi, alhamdulillah yana yiwuwa. Ga muna ciki da mutanenmu, muna ciki muna yi shi dai. Everything is going on smoothly.
Ana sa ran cewa a ƙarshen taron na yau waɗanda aka zaɓa su ci gaba da jagorantar jam'iyyar har zuwa bayan zaɓen shekarar 2027. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kaduna ta ya bayar da belin tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i, wanda hukumar ICPC ta gurfanar bisa zargin cin hanci da rashawa, zargin da tuni ya karyata. Dan tsohon gwamnan Bello El Rufa'i ne ya tabbatar da ba da belin nasa bayan fitowa daga zaman kotun da aka hana manema labarai halarta. A cewar Bello El Rufa'i, suna nan suna ƙoƙarin cike ƙa'idojin belin mahaifin nasa, duk da yake an ji ita ma kotun jihar Kaduna ta ɗage sauraron buƙatar ba da belinsa har zuwa ranar 21 ga wannan wata da muke ciki. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ce a kowace rana yana yi wa Najeriya addu'ar samun nasara da kuma magance dukkanin ƙalubalen da ke gabanta. Ya ce ci gaban ƙasar tamkar ci gaban yankin Afirka ne, wato tamkar ci gaban yankin Afirka ta Yamma ne ko kuma nahiyar ma baki ɗaya. Ministan kuɗin Jamhuriyar Benin kuma ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta BR, wato Wadagni, ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudana a ranar Lahadi da gagarumin rinjaye bayan samun sama da kashi wato 94 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ya doke abokin karawarsa Paul da ya samu ƙasa da kashi 6. Abokin aiki Ahmad Abba da yanzu haka yake Kotono na ɗauke da ƙarin bayani.
Mr. Wadagni na hannun daman shugaba Patrice Talon ya samu nasara ce da sama da kashi 94 na kuri'u da aka kaɗa. Rinjaye mafi girma da aka taba gani a tarihin siyasar ƙasar a zaɓen da aka gudanar ba tare da fitattun 'yan adawa ba. Burema Muhammadu Murtala shine wakilin jam'iyyar BR mai mulki a anguwar Zango.
Mu gaskiya muna murna da wannan zaɓen da aka yi, saboda an yi shi a cikin kwanciyar hankali, ba rigima ko ina, kowa da kowa an fito har aka gama, ba mu ji wani waje da aka ce wai an samu matsala ko an yi kaza ba. To mu dai fatanmu shine wannan shugaban kasan da Allah ya zaɓa, in ya zo, tausaya ma talakawansa kuma ya tuna da yara matasa, sabili da mu a zangon Kwatano muna da yara matasa da suke da diplom amma ba aiki.
Su ma wasu 'yan ƙasar sun bayyana mana yadda suka ji da kuma fatansu.
To, ni sunana ana kira na Abdullahi Usman. Amma suna kamar ɗan ƙasa, to wanga shugaban ƙasan da aka zaɓa, Romuald Wadagni, muna so ya ɗora bisa kan abun da shi manton shi ya bari, kamar rage masu zaman banza.
Ni sunana Abdullahi Usman. Shi abin da muke so yanzu, shi wannan sabon shugaban kasa, aikin kagan ko ina ka bi gari ana nan ana aiki. Inda shi wannan shugaban kasan ya saya, shi ma ya kama daga nan ya karasa aiki da yake cikin gari.
Ana kallon Romuald Wadagni da ke riƙe da mukamin ministan kuɗi har na tsawon shekaru 10 a matsayin wanda ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar duk da ƙalubale iri-iri da ƙasar ta fuskanta cikin shekaru da dama. Ahmad Abba, sashin Hausa na RFI a Kotono, Jamhuriyar Benin.
To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A jiya ne aka kai wasu tagwayen hare-haren kuna bakin wake a wani gari da ke wajen babban birnin ƙasar Algeria, daidai lokacin da Papa Roma Leo na 16 ya fara ziyara mai cike da tarihi a ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Fafaroma Leo na 16 ɗan asalin ƙasar Amurka shine na farko da ya kai ziyara ƙasar ta Algeria a tarihi, wadda ta kasance ƙasa ta farko da ta karɓi bakuncinsa a jerin ziyarce-ziyarcen da ya shirya a ƙasashen Angola da Equatorial Guinea da Kamaru da ita kanta da ke karɓar bakuncinsa a yanzu. Sannan ya shirya wannan ziyara ce a matsayin wata dama da za a yi amfani da ita wajen samar da fahimta tare da tabbatar da tsaro da gaskiya da adalci a tsakanin gwamnatocin ƙasashen. Sai gashi wasu miyagun mutane a daidai wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar suka kai harin ƙunar bakin wake.
Wake a wani ɓangare da ke wajen babban birnin ƙasar da zummar illata tasirin ziyarar, a yayin da kamfanin dillancin labaru na AFP ya labarta cewa maharan sun tarwatsa kansu ne a wani gari da ke da tazarar kilomita 45 daga kudu da maso gabashin birnin na Algiers, a yayin da suka yada wani faifan bidiyon faruwar lamarin 'yan sa'o'i kaɗan bayan saukar Papa Roman. Sai dai ƙasar ta bayyana cewa a shirye take wajen tabbatar da ganin ziyarar ta gudana cikin kwanciyar hankali da tsaro. Sannan ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka ta AU ta yi Allah wadai da wannan harin da ta kira yunkurin haifar da babbar matsala da ka iya tayar da hankalin duniya, ba ma nahiyar ta Afirka ba.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum bakwai daga cikin duk 'yan Sudan 10 na cikin talauci, alƙalman da ke nuna cewar an samu kusan ninkin waɗanda ke cikin wannan yanayi gabanin faro yaƙin shekaru 3 da aka kwashe ana yi tsakanin dakarun sojin ƙasar da kuma mayaƙan RSF.